Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar musulman duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana. Sharrinta kuma Ubangiji Allah ya tsare mu ya kare mu baki ɗaya. Amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Matan Mamman, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Maryam Abdulaziz, wato Mai Ƙosai, ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Sai ta haɗe girar sama da ta ƙasa. Kana ta ce, "Oh, ba za ki ba kenan, well, bari ya dawo sai ya yi mai gaba ɗaya." Ko ta kan Saudat ba ta bi ba, ta miƙe da azama ta haura sama. Anty Rahama ta dubi Saudat ta ce, "Wani aiki ne wannan? Zai fi kyau ki bar ta bayan yaya ya ji karatun nata ta yi miki, amma kin san halinta, in ya bi ba'asi ita mai iya juya reshe da ganye ce." Shiru Saudat ta ɗanyi kafin daga bisani ta ce, "Kuma fa haka ne. A to, da dai ya fi miki." Ta miƙe da sauri ta bi bayan Ramlat don tsayar da ita. Yanzu Ramlat ta juye zuwa hadda, inda ganin hakan ya saka Mamman saka ta makarantar boko, aka kai ta aji 5, wato SS2. Karatu take yi babu kama hannun yaro, girma ya ƙaru sosai, gaɓɓan jikin sun kuma bayyana. Abinka da masha Allah. Tun shigarta ta yi ƙawa mai suna Haulat, komai nasu suke yi bisa tsari. Ramlat fa an girma, wai har wani malami ne ke son ta. Tun daga SS2 har zuwanta SS3, wanda sai a lokacin ke shaida mata, ba tare da ta yi tunanin komai ba ta amshi tayin soyayyarsa. Ta manta da kashedin Mamman a kan cewa babu kula samari ko da da gajeriyar hira ce, balle doguwa. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Soyayya mai ƙarfi ta ƙullu tsakaninsu, inda Ramlat ta karɓi lambarsa tunda ba ta da waya, har ta kai ta takan saci wayar Saudat ta laɓe inda ba za a ganta ba su sha soyayyarsu ita da shi. Suna gab da fita ya ce mata zai turo magabata a yi magana, shi so yake da zarar sun yi kandi ya aure ta. Ba ta Musa mashi ba, ta ba shi adires ɗin gidansu a kan ya zo ya gabatar da kansa. Watansu 2 da kammalawa ya cika alƙawari ya zo har gidan, sai kuma aka sami akasi ya gabatar da kansa gaban Mamman a madadin gaban Abi. Lokacin da ya ji batun daga bakin malamin ya yi matuƙar kaɗuwa, jin yadda ita ba ma karatu ne ya kai ta ba, soyayya ce. Shi ya sa ta daƙiƙance kenan, har nawa take ma da za ta tsaya yin soyayya? Me ta sani game da batun soyayya? Ya ji wani abu ya tokare maƙoshinsa, yana fushi ya shiga gidan tana ɗaki kwance, ta yi shaɓe-shaɓe da ita, ta ji saukar belt a bayanta. Ihu ta saka tana neman maɓoya, sai da ya tabbatar nan gaba aka ce ta yi soyayya ba za ta yi ba. Bayan ya gaya mata laifinta, ya kuma sanar mata da aurar da ita zai yi ga wani kuturu da ya gani a bakin titi. Kuka take yi sosai kamar ranta zai fice. Me yasa ba zai ƙyale ta ta yi rayuwarta ba yadda take so ba? Me yasa ba zai ƙyale ta ta auri wanda ranta yake so ba? Wallahi muddin ya mata haka to kashe kanta za ta yi. Tana ji ba za ta iya zama da kowa ba in ba dai malam ba. Mamman ya samu Ammi da maganar sosai hankalinta ya tashi. ‘Yarta ce take soyayya har da sakawa a zo neman izinin aurenta. Lallai lokaci ya yi da fallasuwar abin da ta jima tana ɓoyewa cikin ranta Zama suka yi ita da Abi suka ƙulla wacce za su ƙulla don takanas suka je Azare wajen Kakalle tare da rangaɗa mata abin da ke wakana. Ita ma ta ba su goyon baya 100%, daman ita ta gaji da yadda ake cukwikwiye abin, ba wanda ya san me ke kimtsawa daga su sai Allah. Ramlat kuwa jin shiru har yanzu ba a kira Malam ba ya sa ta daina kula kowa a gidan. Da yake ya ce mata an ce za a neme shi, duk da su kan shawararsu ta soyayya, yana mai kuma ba ta tabbacin cewa za a neme shi, amma hankalinta bai kwanta ba. Tana jin kamar yayan nata zai aikata mata abin da ya faɗa. Wata 2 da faruwar lamarin, Ammi ta saka ta a gaba cike da nasiha kala-kala kafin ta sako mata zancen aure. Ta miƙe a razane tare da dafe kanta kana ta ce, "Ammi, aure kuma? Aure da wa? Don Allah in dai ba da Malam ba ne ba na so. In ba haka ba wallahi sai na kashe kaina." Ammi zuciyarta ta sosu sosai, cikin zafin rai ta ce, "Ki mutu mana don ubanki. In kin ga dama kada ki kai lokacin auren, kuma ba da shi ba ne, sai ranar da aka ga dama gaya miki ko wane ne." Tana gama faɗa mata hakan ta fice daga ɗakin gaba ɗaya. Ramlat kuwa ranar yini ta yi tana kuka, ta ƙi cin abinci. Ko da suka yi waya da Malam ta sanar masa abin da ke faruwa, haƙuri ya shiga bata tare da kwantar mata da hankali da ba ta tabbacin insha Allahu za su yi aure. Wannan ya sa hankalinta ya ɗan kwanta har ta samu ta ci abinci a wannan daren, wanda rabin cin abincin tana yi tana waya da Malam da yake kashe ta da ruwan kalamai masu zafi. A cikin sati 2 da maganar aka saka rana, inda aka tsayar da biki nan da wata ɗaya mai zuwa insha Allahu. Ammi da sauran mutan gidan suka soma shiri ba ji ba gani, wanda bikin za a haɗe shi da na Anti Rahama. Kowa murna yake yi in ka cire Ramlat da duk ta rame ta yi wani iri da ita. Hankalinta bai kuma tashi ba sai da ta wayi gari in ta kira wayar Malam ba ta tafiya. Kwana biyun a kashe ake ce mata. Duk hanyar da za ta bi wajen ganin ta same shi abu ya ci tura. Ko da Haulat ta zo ma ta gaya mata abin da ke faruwa, kwantar mata da hankali ta riƙa yi, amma ina, ita sam ta toshe kunnuwanta ba ta jin kowane kira. Duk abin nan da ake yi Ramlat na naɗa sabgoginta, hankalinta na kan ganin yadda za ta sami damar ganawa da Malam, amma duk inda ta ɓulla sai ta ga ko'ina a toshe yake. Duk da hakan ba ta yanke ƙauna ba, tana nan tana kimtsa yadda za ta isa zuwa gare shi. Mamman kuwa shi ma ba a bar shi a baya ba, don shi ma shiri yake yi sosai na bikin ƙannen nasa guda biyu. Ba bikin da ya fi murna da shi irin na Ramlat cewar za su rabu da Alaƙaƙai. Cikin sati ɗayan da ya rage su Kakalle suka iso garin ita da Ahmad. Ammi kuwa kullum sai ta kai amaren gidan gyaran jiki da kanta. Haka nan duk abin da ya kamata a ce uwa na yi wa yaranta wajen ganin ta inganta zaman aurensu, ƙoƙarin yinsa take yi. Ita kuwa duk abin da Ammi ke musu ta ce jinsa kawai take yi, wai ya shiga ta dama ya fita ta hagu. Ammi muddin ba a aura mata Malam ba, to kashe kanta za ta yi kowa ya rasa. Ranar da ya kasance ita ce mafi soyuwar farin ciki a cikin zukatan mutanen gidan, ita ce ranar da ta fi ƙololuwar baƙin ciki a cikin zuciyar Ramlat. Wannan rana ta kasance ranar da aka ɗaura aurenta da Mamman. Sanarwa ya yi daidai da sunanta a ƙasa, numfashinta ya ɗauke cak. Mamman kuwa ba wanda ya kai shi kiɗimewa, duk da shi daman ya san cewa ita ɗin 'yar uwa ce gare shi, ba ƙanwa da suke uwa ɗaya uba ɗaya ba.
Amma bai taɓa tunanin wannan ɗanyen hukuncin daga wajen iyayen nasa ba. Har Kakalle ya san ma wataƙila ita ce ginshiƙin samar da maganar, ga shi an zartar da ita. Mai zai yi da kucakar yarinya ƙarama wacce ba ta kai ga yadda zai sarrafa ta yadda yake so ba? Hasali ma shi kallon ƙanwa yake mata. Ko kaɗan bai tunanin zai iya aurenta balle ya zauna da ita. Amma wai sai ga shi su Ammi sun masa abin da ya juyar masa da lissafinsa. Shi sam aure ma baya gabansa a yanzu. Kalla kam ji take kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Faɗi take ku ƙyale ta, za ta farka ne, duk suman daɗi ne. Su Ammi da Anty Rahama kuwa ba su bi takun zancen ba, suka ɗauke ta zuwa asibiti. Ko da Ammi ta kira Mamman, ƙin ɗaukar wayarta ya yi. An karɓi Ramlat cikin kulawa ta irin likitoci. Duk yadda suka so ga ƙoƙarin nasan ta farfaɗo, sai da suka tabbatar da haka. Lokacin da ta farfaɗo ihu take yi ta zunduma kuka, ita kam lallai sai an raba ta da ƙaya, lallai ita sai an haɗa aurenta da malam, wanda har ya sa Ammi ta ce a mata allurar bacci. Kiran Mamman ta kuma yi a karo na ba adadi har wayar ta kusa tsinkewa ya ɗaga cikin faɗa ta ce, "Wato ga sa'arka tana kira kana ƙin amsawa ko? Maza ka zo asibiti, ina jiran ka, kada ka haura ko da minti 5 ne." Tana ƙarasawa ta katse kiran, sanin cewar ta san ya san asibitin ba sai ta masa ƙarin bayani ba. Ko kaɗan ba ya son damuwar Ammi, fushinta ko ɓacin ranta. Ba shiri ya miƙe ya canza kaya zuwa masu ɗan sauƙi ya fita. Amma zuciyarsa sai harbawa take yi bai san dalili ba. Yana isa ya iske su tsaitsaye, Ammi tana shafe fuskar Ramlat kana ta kalli Mamman ta ce, "Ga 'yata nan, ka kula min da ita, idan ka mata wani abu kuma ni da kai ne. Ka tuna shi aure ba wasa ba ne, kuma aure ibada ce ta Allah Subhanahu wa ta'ala." Tana gama faɗin haka ta yi wa su Anty Rahama alamun su tafi. Shi kan binta kawai da ido yake yi har ta fice daga ɗakin. A hankali ya dawo da kallonsa ga Ramlat da ke kwance saman gado tana barci abinta. Tsaki ya ja kafin ya ce, "So kuwa dukkan auren ne haka? To an gaya miki ni ma ra'ayin irin naki ne?" Ya ja kujera ya zauna ya fidda wayarsa ya buɗe data, saƙonni sai shigowa masu rututu ta ɓangaren manhajar WhatsApp da Facebook, kuma duk na taya shi murnar aurensa ne. Mamaki ya cika shi ta yaya aka yi friend nashi suka sani. Ashe wai Dr. Jawan ne ya yi masa wannan ɗanyen aiki ya watsa katin da hoton ranar ɗaurin auren kafar sadarwa. Sha sha sha, ya faɗa yana taɓe bakinsa. Su Ammi kam ko da suka isa gida kai tsaye ɓangaren Kakalle ta wuce, nan suka ci gaba da tattaunawa kan lamarin. Yayin da Kakalle ke kwantar mata da hankali akan Allah zai duba lamarin tun da niyyar alheri suka yi. Su Anty Rahama kuwa kowa da irin tashi tambayar maƙale cikin zukatansu. A asibiti kuwa Ramlat ta farka da kukan, cikin kukan take furta kalaman da suka ƙona ran Mamman, wanda cikin ƙunar rai ya soma faɗin, "Dalla malama, rufe min tagargajajjen bakinki. An gaya miki kin kai mizanin da zan zauna da ke na yi soyayya da ke, na yi rayuwa da ke ne har za ki zo kina gaya wa mutane mahaukatan kalmomi?" Jin muryarsa cikin dodon kunnuwanta ya saka ta jin wani iri, ta rumtsa idanuwa tana mai ɗan turo baki. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai suna Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Mun gode.